An bayyana sana'an gwangwan, wato masu sayan motoci suna yankawa, a matsayin ɗaya daga cikin sana'o'i da ta samar ma ɗumbin matasa ayyukan yi a Najeriya. Shugaban masana'antar Fanteka da ke ƙaramar hukumar Potiskum a jihar Yobe, Alhaji Abubakar Yusuf, ya ce suna yin dukkan mai yiwuwa don ganin sun kauda ɓata gari da ake zargi a cikin wannan sana'a, wanda ya ce suna dukkan mai yiwuwa don su ga sun sai mota da takardunta kafin su kai ga sarrafa ta a tsarin da suke wannan sana'ar.
To, mu dai a wannan kasuwa tamu mai albarka, gaskiya kusan zan ce ba mu taɓa samu ba. Sakamakon da muna cikin sabon tasha ne can filin da gwamnati take ta kewaye kwanan nan ta yi kasuwa modern market. To har muka taso muka zo nan dai gaskiya ba mu da wannan matsala ɗin, saboda lokacin da muke sayan mota muna tantancewa. Idan ba mu san ka ma mu ba mu sayan kayanka. Kuma kaya sai da takarda muke saya. Idan babu takarda mu ba za mu sayi kaya ba.
Kana wasu daga cikin masu wannan sana'a sun ce a tsawon shekaru da suka ɗauka suna gudanar da wannan sana'a, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Eh, alhamdulillahi, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu a can baya, amma a wannan ɗan shekaru da ba su wuce ɗaya zuwa biyu ba, mun ɗan samu wasu ƙalubale waɗanda kaɗan kaɗan haka a cikinta, wadda ya kawo mana tsaiko na gudanar da wannan kasuwanci namu.
Kamar wane irin ƙalubale kuka samu?
Eh, ƙalubale kamar na hawa-hawan kayayyaki da ya tashi da kuma sanadiyar jarin namu a da baya. Ƙaramin jari zai iya riƙe ka, ka jawo ƙananan yara waɗanda samari matasa wanda ba su da abin yi a ƙarƙashinka, kamar mutum bakwai, uku, biyar, huɗu. To yanzu jarin saboda abin ya yi tsada, jarin naka ya yi kaɗan. Babu yadda za a yi ka riƙe wa'yannan mutane a ƙarƙashinka.
Daga ƙarshe sun kirayi gwamnatin jihar Yobe da ta samar musu da matsuguni na musamman da zai zamo wata matattara ne da za su ringa gudanar da wannan sana'a, wanda a cewarsu hakan zai taimaka wajen sake fidda gura-gurbi da ke cikin wannan sana'a da kuma samar da tsaro a jihar da ma ƙasa baki ɗaya.
Da jari ga kuma taimaka mana da gurin da za mu zauna, don wannan wuri da muke cikinsa ma muna mazaunin haya muke biya, sakamakon ba mu da gurin da za mu zauna. Kuma dukkanmu nan aƙalla wanda suke da jari suke juyawa da shi mun kai mutum 700 zuwa 8.
In za a iya tunawa dai, ko a satin da muka yi bankwana da ita an samu fashewar wani abun fashewa a wata motar da take ɗauke da wannan kayayyaki na jari bola, wanda har ya kawo cece kuce a tsakanin wannan sana'a, wanda ya nuni da cewa akwai buƙatar ɗaukan matakai na kandagarki a ɓangaren wannan sana'o'in. Ƙarshen rahoton kenan, Husaini Sani Babangida.